Wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan waje mai albarka, masallacin Jabir ibn Abdullah a wannan gari na Tokarawa, a ƙaramar hukumar Nasarawa, jihar Kano. Allah da ikonsa ya ƙaddara saduwarmu saboda saurarar wa'azi mai albarka wanda yake mai taken a siyasa a musulunci, wanda a wannan lokaci da muke ciki al'ummar musulmi da ma al'ummar duniya baki ɗayanta suna da yunwar irin wa'annan batutuwa, kuma suna buƙatar samun wayewa a kai, duba da irin rayuwar da ake fuskanta ake cikinta game da abin da ya shafi siyasa. Kuma maudu'in ya zo daidai gaba, gashi muna tunkarar siyasa. To saboda haka wannan batu batu ne wanda ya kamata 'yan uwa su tsaya su saurara sosai, su fahimta, su gani, su ji, su tabbatar da cewa da kunnansu addinin musulunci babu abin da ya bari, babu abin da bai koya wa al'umma ba, babu wani abu na alkhairi da bai ɗaura ta a kansa ba. Kuma su san cewa siyasa addini ya yi magana a kanta, kuma su san cewa rayuwar nan ba ta tafiya sai da addini. Akwai wasu maganganu da ake faɗa a baya wanda har yanzu ɓarɓashinsu yana yawo, a raba siyasa da addini, wanda wannan ba ƙaramar illa ba ce ba a aƙida ta musulmi da kuma rayuwar musulmi baki ɗaya. Saboda haka babu wani abu sunansa raba addini da siyasa. In har an ce za a raba addini da siyasa, to tamkar an raba addini ne da rayuwar 'yan adam, wanda kuma yin haka shi ke nuna cewar hallaka ta zo wa al'umma. Ba zan tsawaita a cikin bayanai ba, wanda gashi a kusa da ni Sheikh Muhammad Khamis Ibrahim Abu Ammar Awam, cikin malamanmu masu albarka, wanda ba sai na faɗa ba za ku ji shi da kunnuwanku, wanda wannan majalisi mai albarka na majalisin Sa'ad ibn Abi Waqqas ya samu wato damar gayyato malam, dan dama ce mai tsada ya samu ya gayyato mana shi, wanda malam sananne ne, duk wanda yake kallon tashoshin nan namu da suke haska karatuttuka na addini zai ga fuskar malam. Malam yana gabatar da tafsiri a masallacin Sheraton Zone 4 Abuja, sannan masallacin 'yan canji da ke Zone 4 shima Abuja, sannan malam shine chief imam, limamin juma'a na masallacin Khadija University wanda yake a Jigawa Majiya. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa wa malam abin magana domin mu ji daga bakinsa. Allah tabbatar da malam, Allah kuma ya bashi ikon amfanar da mu. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godewa Allah jalla wa ala a farko da ƙarshe, wanda shi ya nufi mai haɗu da juna a wannan yammaci mai tarin albarka na ranar Lahadi, wanda ya dace da 6 ga watan Rajab shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, kuma ita ce rana ta 29 ga wata na ɗaya a cikin shekara ta 2023 bayan miladiyar Annabi Isa, a wannan gari mai albarka, garin Torankawa da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano, a wannan masallaci mai albarka, masallacin da yake amsa sunan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Sa'ad ibn Abi Waqas, Allah ya ƙara masa yadda. Oke, Tokarawa na ce, Torankawa, Tokarawa. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya ƙara wannan gari tsari da kariya da albarka tare da dukkanin raguwar garuruwan musulmi. Kamar da shehin malami ya gabatar cewar matashiyar tattaunawarmu a wannan munasaba a wannan lokaci shine bayani akan siyasa a musulunci, as-siyasatu fil Islam, wato siyasa a musulunci. A ita ainihin kalmar siyasa kalma ce ta Larabci, ainihinta kalma ce ta Larabci wadda take ɗaukan ma'ana na shugabanci. Za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wannan kalma ta siyasa a cikin hadisin da al'imamu al-Bukhari, Allah ji kansa da rahma, ya fitar da shi a sahihin littafin ruwayar Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Kalmar tasusuhum ɗin da kalmar as-siyasa ne, wato banu Isra'ila waɗanda suke shugabantar su su ne annabawansu. Haka za mu ga malaman musulunci sun yi rubuce-rubuce da wannan kalma ɗin, kamar maƙalar Sheikh islam Ibn Taimiyya Al-Harrani, Allah ji kansa da rahma, yana da littafi mai suna As-Siyasatu Shar'iyya, wato siyasa ta shari'a ko kuma siyasa shugabanci a cikin shari'ar musulunci. Za mu ga shehin malami Alfazazi mai Ishiriniya yana waƙe Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana yabansa da yadda Annabi ya gudanar da shugabancin duniya. Ya ce, fasasa bi dhakal khalqi linan wa shiddatan. Mazala ya jagoranci duniya, sai ce fasasa yana nufin kalmar as-siyasa, wato ya jagoranci duniya. To wannan kalma ta siyasa shine ma'anarta a cikin harshen Larabci, kuma shine ma'anarta a cikin yare na addini, kuma haka malamai suka fahimce ta da wannan ma'ana na shugabanci. Amma a yanzu idan aka ce siyasa, galibi abin da ake nufi shine tsarin gudanar da shugabanci na democracy, wato tsarin gudanar da shugabanci na mulkin dimokuraɗiyya. Ana cewa siyasa, abin da yake kaiwa hankalin mutane kenan. To mu ɗauki kalmar siyasa da ma'anar shugabanci na gaba ɗaya kafin mu kalle ta da ma'ana ta dimokuraɗiyya.
Mun faɗa cewa abin da kalmar siyasa take nufi shine shugabanci. Ubangiji mai girma ɗaukaka da ya halicci duniya, ya sanya halittunsa mabambanta a ciki, kama daga mutane da aljanu da dabbobi da ƙwari da tsuntsaye da tsirrai da bishiyoyi. Dukkanin waɗannan, Ubangiji Ta'ala hikimar da ta sa ya halicce su shine domin su tabbatar da shugabanci, su rayu a ƙarƙashin shugabanci wanda zai jagorance su zuwa ga bautar Allah. Za mu fahimci hakan idan muka kalli asalin tarihin halittar ɗan adam. Allah Ta'ala ya faɗa ayoyin da ke cikin Suratul Baqara: wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah Ta'ala ya ce zan sanya khalifa a ban ƙasa. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce khalifan nan shine ai allazi yakhlufu nas, wanda zai jagoranci mutane ya shugabance su a ban ƙasa. Wasu kuma daga cikin malaman tafsiri suka fassara kalmar khalifa da cewa qauman yakhlufu ba'dahum ba'dha, wato mutanen da shashin su zai ringa jagorantar shashi, ba za su iya rayuwa kara zuba ba sai da shugabanci, sai da jagoranci, sai da wanda zai umarce su da kuma wanda zai hana su. Shi sa za mu ga jagora na farko wanda ya fara jagorantar duniya da al'ummar duniya shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ya jagoranci mutane wajen tsara musu rayuwa da koyar da su shiriya yadda za su bi Ubangijinsu mai girma ɗaukaka da tabbatar da adalci a cikin zamantakewarsu. Kuma wannan ita ce manufar aiko kowane annabi daga cikin annabawa. Kowane annabi idan ya zo, shi yake jagorantar mutanensa, shi yake hukunci a tsakaninsu, shi yake sa su, su yake hana su. Lokacin da duniya ta tsinci kanta cikin hali na ruɗani da rikici da taɓarɓarewar al'amura da lalacewar zamantakewa da ƙin bin Allah, bayan shuɗewar zamanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah Ta'ala ya tayar da wani daga cikin jikokinsa, wato shine Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, ya zo don ya tabbatar da shugabanci na adalci da jagoranci ƙarƙashin bin Allah. Mutanensa ba su bi shi ba, tare da cewa ya kwashe shekara 950 yana kiran mutane akan su bi Allah, suka ƙi su imani da shi. Allah Ta'ala ya shafe su a ban ƙasa, sai ‘yan kaɗan waɗanda suka yi imani da shi su ne kaɗai suka tsira a kan jirgin ruwansa. Daga nan waɗannan ‘yan kaɗan ɗin na Nuhu ya ci gaba da jagorantar su har zuwa shuɗewar zamaninsa. Aka samu wasu manyan bayin Allah waɗanda su ma a bayan shuɗewar zamaninsa suka zo suka ci gaba da jagorantar mutane cikin bin Allah. Su ne waɗanda ayoyin da ke cikin Suratu Nuh suka ba mu labari, irin su Yaghuth, irin su Ya'uq, irin su Nasr, irin su Suwa, irin su Waddu. Wa qalu la tadharunna alihatakum wala wa qalu la tadharuna alihatakum wala tadharunna Waddan wala Thiwa'a wala Yaghusa wa Ya'uqa wa Nasra wa qad adallu kathira. Duniya ta zo ta ƙara gurɓacewa. Wannan manufar ta sa Ubangiji Ta'ala ya ringa aiko manzanni iri-iri, ya tura wa Adawa Annabi Hud alaihi salatu wassalam, ya tura wa Thamudawa Annabi Salih alaihi salatu wassalam, ya tura wa mutanen garin Madiyanu Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, ya tura wa mutanen Kildan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya tura Annabi Lut daular Amuriya da ke ƙasar Jordan. Haka abin ya ta tafiya, aka turo Annabi Musa, aka turo Annabi Isa, har aka turo Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wannan jagoranci yana tafiya ne ƙarƙashin tsarin annabta da wahayin Ubangiji mai girma ɗaukaka. Wannan shine ma'anar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wancan hadisi da na kawo A farko hadisin Abu Hurairah da ke cikin Sahih Bukhari, Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyan akhar. Waɗanda suke jagorantar banu Isra'ila, suke shugabantar su, su ne annabawansu. Duk sanda wani annabi ya mutu, Allah ya ɗauke shi a cikin al'ummarsa, to khalafahu nabiyyan akhar, wanda zai karɓi tsarin jagorancin shine wani annabi na daban. Haka aka zo kan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kafa daula ta musulunci a garin Madina. Ya babban gagarumin abin da shugabancinsa ya fara samarwa shine haɗin kai tsakanin mutane guda biyu da suke matuƙar tsanar juna da gaba da juna, ga su kuma 'yan dangi ɗaya ne, su ne Ausu da Khazraj, wanda Alƙur'ani ya nuna gagarumin haɗin kan da musulunci ya kawo ƙarƙashin jagorancin musulunci, cewar inda za ka kashe komai da ka sani a duniya don ka haɗa kan waɗannan Ausu da Khazraj ɗin, baka isa ka haɗa kansu ba. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. In za ka kashe duk abin da ka sani na dukiya a ban ƙasa don ka haɗa zukatansu, wala baka isa su shirya ba. Walakin Allah allafa bainahum, sai dai Ubangiji mai girma ɗaukaka ya haɗa abin da ke tsakaninsu, sun yadda su bi jagora guda ɗaya mai hukunci guda ɗaya a ƙarƙashinsu, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Azala sallallahu alaihi wasallama haka ya ringa tura gwamnoni, ya ringa naɗa gwamnoni. Duk garin da aka buɗe aka kai musulunci a wajen, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura wani khalifa wajen wanda zai ci gaba da jagorantar mutane. In abu ya rikice masa, ya kawo zuwa ga babbar fadar shugabanci na musulunci, fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura Mu'az ibn Jabal ƙasar Yaman. Za mu ga yadda ya ƙara tura Ali ibn Abi Talib ƙasar Yaman a cikin shekara ta 8 bayan hijira. Za mu ga yadda har wasu sahabbai irin su Abu Zarr al-Ghifari, Jundub ibn Abi Junadat al-Ghifari, suna ganin ana tuttura gwamnoni wuri-wuri. Suka Jundub ya zo ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullah, ala tasta'milni, ka tura wani can, ka tura wani can, wanda ni me yasa ba za a tura ni in zamanto shugaba ba? Allah ya gaya masa wasu dalilai wanda za mu faɗe su a ƙarshen tattaunawar mu idan mun zo gabarwa ya kamata yi shugabanci. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka shugabancin musulmi ya ci gaba da tafiya a ƙarƙashin tsarin khilafa. Shekara biyun halifancin Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, shuɗewarsa shekara 12 ta halifancin Sayyidina Umarul Faruk, Allah ya ƙara masa yadda, wanda Sayyidina Abubakar Siddiq ya zo ya tsinci kansa cikin matsaloli na siyasar gudanar da addini, shugabancin addini, yanda mutane suka ringa ridda. Wasu suka ce dama su addinin nan suna yi ne na ganin ido, tunda Annabi baya nan sun bar addini. Saboda haka yanzu ana buƙatar shugabanci ƙwaƙƙwara wanda zai dawo da ruwa ya ringa gudana yanda ya kamata. Sannan daga cikin challenges ɗin da ya fuskanta shine ƙoƙarin haɗa littafin Allah subhanahu wa ta'ala, Alƙur'ani, musamman lokacin da aka yi ghazwatu ahli ridda, aka yi yaƙin Yamama da gazwatu ahli ridda, aka kakkashe mahaddata Alƙur'ani wajen mutum 70, kuma a lokacin Alƙur'anin yana wato ainihin zukatan mazaje ne, yana daskara a cikin ƙirjin mazaje ne sun haddace shi. Saboda haka yanzu akwai buƙatar a rubuta shi a littafi, saboda in ana kashe mahaddata Alƙur'ani ɗin 'yan baya ba za mu samu ba. To duk waɗannan abubuwan babu abin da ya tabbatar da su in ba shugabanci ba, wanda aka fitar da wato ainihin Alƙur'ani cikin Mushafu Aisha. Aka zo zamanin Sayyidina Umar ɗan Khattab, shi ma ya ƙara tattarawa, aka yi editing, ya fuskanci wannan challenges ɗin.
Sannan Sayyidina Usman Ibn Affan, Sayyidina Umar ibn Khattab shi ma ya fuskanci wannan challenges ɗin. Ba muna magana ba ne akan tadwinul Qur'an, muna magana ne akan shugabanci. Sayyidina Umar dan Khattab a lokacinsa, bayan al'amura sun tsaya, musulunci ya gama da matsalolinsa na cikin gida, babu abin da aka ci gaba da yi face bubbuɗe garuruwa da yaɗa wannan addini ɗin da mayar da duniya ta zamanto ƙarƙashin daula ta addinin musulunci. Wannan lokacin aka nausa ɓangaren gabashin duniya, ƙasashen Asia, aka buɗe su Pakistan, su India, su Kyrgyzstan, haka aka shiga ƙasashe na Turai na yamma, wanda daular musulunci ba ta tsaya ba sai da ta je har ƙasar Spain a zamanin Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda. Sayyidina Usman ya zo bayan shuɗewar zamanin Sayyidina Umar ɗan Khattab, ya tsinci kansa cikin matsaloli na rigingimu na shugabanci da wasu baƙin aƙidu da suka shigo cikin addinin musulunci, musamman aƙida ta Rawafid, waɗanda suka fitini zamantakewar, ga yaƙoƙi da aka samu na raba kan musulmai, ma'arikatul Jamal wa Siffin da aka yi. Wannan ya sa musulunci bai ci gaba da mamayar ƙasashen duniya ba. Nan ma aka ƙara komawa wajen ƙoƙarin ɗinke ɓarakar da ta sunno kai ta cikin gida a cikin musulunci, har izuwa zamanin shuɗewarsa, khilafancin Sayyidina Ali ɗan Abi Talib, shi ma haka ya zo cike da irin waɗannan matsaloli ɗin. Bayan wannan aka gama da tsari na khilafa, wanda abin da za mu kalla shi ne shugabanci a wannan al'umma ya fara ne daga tsari na nubuwa, tsari na annabta, daga nan sai koma tsari na khilafa, waɗannan khulafa'ur rashidun ɗin guda huɗu. Bayan shuɗewarsu sai kuma shugabanci ya ƙara komawa tsari na umara. Sai aka fara tsari kuma na umara, amir amir, sarakuna sarakuna, su ba halifofi ba ne ba, sarakuna ne, wanda aka samu sarki na farko, kuma ka iya kiran shi da suna halifa na biyar, shine Muawiya dan Abi Sufyan, wanda shi kuma da ya zo babu abin da ya in ba siyasar ƙara faɗaɗa shugabancinsa. Abin da ya mai da hankali shine ƙara tallata wannan addini ɗin da yayata shi da mayar da garuruwa ƙarƙashin jagoranci irin na addinin musulunci. Kuma wannan jagorancin nasa shine ya nausa wato ainihin garuruwa irin su Afghanistan, Kyrgyzstan da irin dangogin da suke gefensu, ya yaya da addinin musulunci a wajen. Sannan ya danno ɓangaren gabashin Afirka. A daidai lokacin gwamnan da yake kula da yankin gabashin Afirka shine Amr ibn al-As. Yana da wani jagora, kwamanda na sojojin ruwa, wanda shi ya gwanance wajen tsallaka ruwa, shine Uqba ibn Nafi. Uqba ibn Nafi shi ya jagoranci kwamandojin Muawiya ibn Abu Sufyan suka tsallako kogin Nil suka shigo yankin Afirka ta Gabas. Sun zo sun tarar da wani gandun daji wanda hatta mafarautar da suke gefen wannan gandun daji din ba sa iya ratsa shi su shiga cikin farauta saboda ƙwanƙwamai da miyagun dabbobin da ke ciki. Uquba ya ce mu 'yan aiken manzon Allah ne, saboda haka za mu ratsa wajen nan mu wuce. Mafarautan wajen suka gargaɗe su, suka ce kar ku shiga. Uquba ya tashi ya sallah nafila raka'a biyu, ya samu wata burgojejiyar bishiyar rimi ya hau, ya ɗaga muryarsa ya kira, ya ce ya ku halittun da kuke cikin wannan dajin, ku sani cewa mu ɗinnan 'yan aiken 'yan aiken manzon Allah ne. Shugabanmu yana ƙarƙashin daula da gudanarwar shugabancin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka muna ba ku shawara cikin kwanciyar hankali da mutuntaka, ku tattara ina ku ina ku ku fice ku ba mu waje mu tafi mu kai addinin Allah. In kuma kun ƙi, za mu roƙi Ubangiji mai girma ɗaukaka gaba ɗaya ya kashe ku, Ya zubar da gawarku, mu taka kan gawarku mu wuce mu kai addinin Allah. Nan da nan sai ga namun daji, kura da danginta, damusa da 'yan uwanta, zaki da iyalansa, hatta tururuwa da take rayuwa a dajin nan sai da ta fice. Suka yanke wannan daji, suka karya bishiyoyinsa, suka kafa gari a wajen, shine garin Kairawan. Sannan suka tsallako wato ainihin ƙasashen Afirka ta yamma waɗanda ake kira da suna wa ƙasashen Afirka ta Gabas wanda ake kira da suna Biladul Qasid. Suka zo suka fara yaɗa addinin Musulunci a ƙasashe irin su Tunisia, Morocco, Mali, Biladu Ghana, wanda ya haɗar da nan Najeriya da ƙasar Ghana a yanzu, da irin su yankin Kamaru, Chadi, Sudan da makamantansu. To wannan burbushi na shugabancinsu da jagorancin addininsu shine ya yi tasiri a cikin wannan al'umma, su aka sani a matsayin shugabanci. Har zuwa lokacin tasowar mujaddadin Musulunci Sheikhul Islam Ibn Fodi, Allah ya ji kansa da rahama, Sheikh Usman Ibn Fodio ya zo ya tarar da mutane da addininsu kuma suna kan jagoranci na addini. Sai dai matsalar da aka samu shine ƙarancin ilimi da kuma ƙarancin bin Allah subhanahu wata'ala yanda ya kamata. Saboda haka sai zaman tun da babu malamai masu karantarwa, masu da'awa, ilimi yayi nisa, waɗannan mutane na alkhairi da suka ka addini ɗin burbushinsu sun ƙare, ba a ci gaba da karantarwa, sai zamanto gargajiyanci da maguzanci da abubuwan da ba su kamata ba sun shiga cikin tsarin shugabanci. Wannan dalilin yasa Sheikhul Islam Ibn Fodi, Allah ya jaddada masa rahma, ya tashi tsayin daka wajen dawo da ruwa gudu. Duk daular da ya je ta ƙi ta miƙe kai, zai yaƙe ta, ya kafa daula wacce take ta Musulunci, wadda za a yi jagoranci ƙarƙashin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan tsari yana tafiya a haka. Aka sani waɗannan sarakuna namu waɗanda muke ganin su masu martaba, sarkin gari kaza, mai martaba sarkin gari kaza, da su ne shugabannin, su ne jagororin, su suke hukunci, a ƙarƙashinsu ake gudanar da sha'anin al'umma. Har zuwa shekarun da turayen mulkin mallaka suka danno waɗannan ƙasashe, suka zo suka yaƙi waɗannan shugabanni, suka ƙwace mulki daga hannunsu, suka ɗaure wasunsu, suka mayar da su sarakuna kaɗai waɗanda kawai an ajiye su ne kamar wasu alam ne na tarihi, wani abu ne kawai da za ka iya kalla ka ce an mai da su tasiri, amma an ƙwace kowane irin tasiri a hannunsu na gudanar da shugabanci ko na umarni ko na hani. Wanda bai miƙa wuya ba a yaƙe shi, a ɗaure shi, wasu a kai su Lakwaja, wasu a kai su Benin, wasu a kai su ina, haka aka ringa fatattaka su a cikin zuri'arsu, tunda mulki guba ne, a samu waɗanda su kuma su zo su ce mun miƙa wuya, za mu bi tsarin ku tura mulkin yamma, tura mulkin mallaka, sai a ɗauke su, sai a ɗora su su ci gaba da shugabanci. To haka shugabanci ya ci gaba da tafiya a wannan ƙasa har zuwa lokacin da Ubangiji Ta'ala ya tayar da wasu 'yan mazan jiya suka ringa fafutuka bayan sun ga wasu ƙasashe sun 'yanta kansu, su ma suka ce yanzu sun yadda, sun aminta za su iya riƙe ƙasashensu. Turawa suka kawo musu tsarin mulkinsu na dimokuraɗiyya da suke so a haka za a gudanar da shugabanci, ba wai tsarin mulki na sarakuna ba ko tsarin mulki na addini, wanda ita ce fafutukar da tun daga kan firimiya irin su sa Abubakar Tafawa Balewa, Allah ji kansu da rahama, firimiyan Arewa, Sardaunan Sokoto, Sir Ahmadu Bello, Allah ji kansu da rahama, suka yi ta ƙoƙari har sai da suka samarwa da wannan ƙasa 'yanci a cikin shekara ta 1960. Sai zamanto tsarin wannan shugabancin nasu shi ake bi har zuwa bayan samun 'yancin kai da kwatankwacin shekara 6, shekara 5 a cikin ta shida, su ma aka samu wasu fitinannu suka taso suka ce mu babu mu yadda da tsarin shugabancinku ba. Saboda haka suka kifar da shugabancinsu, suka karkashe waɗanda za su karkashe a ciki, suka dawo da ƙasar tsarin mulkin soja.
Ko mulkin soja ne a Larabci abinda ake kiran shi da suna siyasa, tunda mun gaya mana cewa abinda kalmar siyasa take nufi shine mai shugabanci. Bayan shuɗewar mulkin soja a wannan lokacin, aka zo aka ƙara kafa mulki na dimokuraɗiyya a jumhuriya ta farko, wanda ita ma dimokuraɗiyyar ta fara tafiya, ta fara tafiya, ba ta yi nasara ba. Aka zo aka ƙara kifar da mulkin dimokuraɗiyya a cikin shekara 1983, kwatankwacin shekaru 40 baya da suka wuce. Saboda haka daga nan sai aka ƙara komawa tsarin mulki na soja, wanda shi ma sai da aka kwashi shekara 9 zuwa cikin ta 10 a 1992 aka yi ƙoƙarin a ga an ƙara dawowa dai tsarin mulkin dimokuraɗiyya wanda turawan da suka mallaki wannan ƙasa da ƙawayensu irin su Amerika suke goyon baya. Ƙiris ya rage an yi zaɓe, abin da ya faru ya faru a ƙasar, wanda ga dattijanan galibi da matasa da za su iya sani ko waɗanda suke bibiyar al'amura sun san me ake nufi da June 12, abin da ya faru ranar 12 ga watan Jun a cikin shekara 1992. Ƙiris ya rage ƙasar ta koma tsarin dimokuraɗiyya, kuma sai ta ƙara zarcewa a ƙarƙashin mulkin soja na kwatankwacin shekara 6 a ƙarƙashin jagorancin shugabanni guda biyu, ɗaya wata 6 a na bakwai ya miƙa mulki, ɗaya kuma ya shekara 5 da rabi. A cikin shekara 1998 aka fara tunanin mai da ƙasar nan ta koma tsarin mulki na dimokuraɗiyya, wanda wannan tunani da samar da kundin gudanarwa na tsarin mulki haƙansa ya cimma ruwa, aka tabbatar da shi a cikin shekara ta 1999, kwatankwacin shekara 24 kenan a yau, shine aka dawo tsarin mulki na dimokuraɗiyya. To me ake nufi da dimokuraɗiyya? Menene matsayin dimokuraɗiyya a cikin addininmu? Ko shakka babu, dimokuraɗiyya tsarin gudanar da mulki ne na tura mulkin yamma, wanda suka yi ta'arifinsa, suka ba da definition ɗinsa da cewar ma'anarsa shine government of the people, for the people and by the people. Wato gwamnati ce da aka yi ta ta mutane, for the people, don ta amfanar da mutane, and by the people, kuma waɗanda za su samar da ita su ne dai mutanen. Khilafa bayan shuɗewar annabta, ahlul shura su suke khilafa. Ahlul hilli wal aqd ana samun waɗanda ake ganin su ne dattijai masu hankali, su za su ce ga wanda suke kyautata zawa zaton ya cancanta ya zamanto shugaba. Zala sallallahu alaihi wasallama shi ya fara ishara zuwa ga khalifancin Sayyidina Abubakar Siddiq. Sayyidina Abubakar Siddiq bai bar duniya ba sai da ya wasici ga wanda ya gamsu zai gaje shi, shine Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, wanda a lokacin sai da ya kira Sayyidina Usman Ibn Affan ya nemi shawararsa. Sayyidina Usman Ibn Affan shi ma Sayyidina Umar shi ya ayyana shi a matsayin wanda zai jagorance shi, wanda zai gaje shi. Haka har zuwa kan zamanin Sayyidina Ali ibn Abi Talib aka zo aka fara khilafa, wanda za ku ga burbushin wannan shi yake faruwa a masarautunmu yau. Idan an ce wani sarki ya kwanta dama, to kafin a ce an ayyana wani sarki akwai ahlus shura waɗanda su suke zaɓar sarki. To amma ita dimokuraɗiyya ba haka take ba. Ita dimokuraɗiyya aka ce gammance by the people, mutane ne za su zo da mutumin kirkinsu da na banzansu, da mai iliminsu da jahilinsu, da ɗan birninsu da ɗan ƙauyensu, da macensu da namijinsu, da limaminsu da mamunsu, su ne za su zo su dangwala su ce wane muke so shugaba. Sai a zo a auna, a ƙirga, a ƙididdiga, wanda ya fi yawan magoya ba shi ne zai shugabanci. To wannan ita ce dimokuraɗiyya, kuma ita ce gwamnatin da muka tsinci jagorancin shugabancinta a yau a kanmu.
Wannan tsari na dimokuraɗiyya, ko shakka babu, ba shi da muhalli a cikin addinin Musulunci. Aƙidar musulmai ba ta yadda da shi ba, ba ta goyon bayansa, domin ba tsari ba ne na bin dokokin littafin Allah, ba tsari ba ne na bin dokokin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da shi a cikin sunnarsa tsarkakakkiya. Tsari ne na ganin dama, tsari ne na mutane, tsari ne ma da yake ba da 'yanci wajen lalata tarbiyyar al'umma. To amma idan ka tsinci kanka a cikin irin wannan yanayi, a cikin irin wannan zamani, a cikin irin wannan lokaci, ba ka da yanda za ka yi ka ce kuma ba za ka bi wannan tsarin ba. A babin mai, a babin larura, ba wai dan kana itikadin daidai ba ne ba, ba wai dan kana itikadin gaskiya ba ne ba, ba wai dan kana itikadin kana goyon bayan wannan ba. A'a, za ka bi shi ne saboda mai larurar abin da ka tsinci kanka a ciki ta wajabta maka bi. Abu na biyu kuma, shigar musulmi ai gwagwarmaya da su shi zai ba su damar alal aƙalli ko da ba su kawo gyara dimokuraɗiyya ta tafi 100% a kan tsarin musulunci ba, amma alal aƙalli musulmai da musulunci za su samu abubuwa guda uku. Abu na farko shine ba za a taushe su ba, sunansu na musulmai yana nan. Sannan abu na biyu, ko ba daɗe ko ba jima sai an kare interest ɗinsu a matsayinsu na musulmai, na 'yan ƙasa waɗanda mai suka samar da shugabancin da ƙuri'arsu. Sannan kuma abu na uku, duk wani abubuwa na social infrastructure da social amenities ba za a bar su a baya ba, domin in sun ce babu hannunsu a ciki, babu wanda zai zo ya musu titi, babu wanda zai zo ya musu asibiti, babu wanda zai zo ya musu kaza, babu wanda zai musu kaza, ba wani abu da za su samu na ci gaba. Wannan a dalilai kenan na hankali. A dalilai na shari'a, ko shakka babu, Ubangiji mai girma ɗaukaka ya mana ishara akan yadda ɗan adam zai iya haƙuri ya rayu a ƙarƙashin gwamnatin da take ba ta Allah ba, ba ta addinin Allah ba, larura ta wajabta masa ya rayu a ciki, ba yanda zai yi, kuma ba a wajabta masa ya fito na fito ba, ba a halatta masa ya tada ƙayar baya ba. Dalili na farko a wajen nan shine Allah subhanahu wata'ala ya ba mu tarihin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Bai gushe yana ba mu labarin gwagwarmar Annabi Yusuf ba har sai da ya gaya mana cewa Annabi Yusuf ya yi aiki a ƙarƙashin gwamnati. Kuma gwamnatin nan ba gwamnati ba ce ta addini. Shugaban gwamnatin da mutanen garin duk ba musulmai a ciki. Domin ko waɗannan samari guda biyu da suka shiga firzin tare da Annabi Yusuf, wadda khala ma'ahu sijna fatayan. Waɗannan samari guda biyu da suka shiga furzin tare da Annabi Yusuf ba musulmai ba ne ba. Da suka yi masa tambaya akan matsalolinsu na rayuwa, kafin ya ba su amsa sai da ya fara kiransu zuwa ga me? Zuwa ga addinin Allah. Amma tare da haka Annabi Yusuf ya kalli shugaban gwamnatin da take ba musulmi ba ce, ij'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim. Sanya ni in zamanto ni ne ministan kula da albarkatun tattalin arzikin ƙasa, saboda ina da gwaninta ta ilimin gudanar da tattalin arziki, sannan kuma ina da riƙon amana. A nan wajen malaman musulunci sun yi maganganu masu tsaho a kan halaccin shiga ƙarƙashin shugabancin da yake ba na musulunci ba, larura ta wajabta maka ka shiga. Daga cikin waɗanda zan iya tunowa a cikin malaman tafsiri akwai Abu Tahir ibn Ashur a cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir yayi bayani akan wannan. Haka Jamaluddin Al-Qasimi a cikin Mahasinut Ta'wil ya kawo wasu dalilai guda huɗu da suke sanya ɗan adam larura ta wajabta masa tafiya a ƙarƙashin shugabancin da yake ba na tsarin mulkin Allah, ba na tsarin dokokin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Abu na biyu ya faru a ƙarƙashin wannan da'awa ta addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shekara 13 da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a Makka, daular musulunci ce? Ba daular musulunci ba ce ba. Shine shugaba? Ba shine shugaba ba. Suwaye shugabannin? Musulmai ne ko waɗanda ba musulmai ba?
Amma manzala sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi ya rayu a ƙarƙashinsu saboda me? Siyasa ta cimma buri da isar ma manufa. Mun gane wannan? Har ma al-Irbad ibn Sariya ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga irin baƙin halin da suke ciki da shugabanci na zalunci da ake musu. Ya ce, ala tad'u Allah lana ya Rasulullah, ala tastansiru lana? Me yasa ba za a roƙar mana Allah ba ya ma'aikin Allah? Me yasa ba za a neman mana nasara a wajen Allah ba, Allah ya karya waɗannan biyagun? Mazala ya nuna masa a'a, yayi haƙuri. Yau da gobe za ta tabbatar da wannan addini ɗin ya zamanto shine gaba. Wallahi la yatimmanna Allahu hadha al-amr hatta yasira ar-rakibu min San'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wa zi'bu ala ghanamihi. A ƙarƙashin hakan Manzala sallallahu alaihi wasallama ya hanga ya gano wace daula ce tafi garin Makka ɗan sauƙi-sauƙi. Ya gano daular Ethiopia ƙarƙashin jagorancin As'amatan Najashi tana da freedom of religion, tana ba da 'yancin gudanar da addini, duk irin addinin da kake kai, in dai ka je ƙasar shugabannin garin ba ruwansu, za su baka 'yancinka na gudanar da addini. Mazala dan sahabbai su samu ɗan sassauci, haka ya sassauta musu, ya ce su tafi daular Najashi su rayu. A lokacin da suka je, Najashi bai musulunta ba, shugaba ne da yake ƙarƙashin daula ta Kiristanci, Kirista ne. Saboda haka musulmai suka je suka rayu a ƙarƙashin daula ta Kiristanci. Me ya kai su? Larura. Larura ta sanya musu wannan. To saboda haka ga wannan dalilai ne da yake nuna cewar ba yanda musulmi zai yi sai ya shiga ƙarƙashin shugabanci na dimokuraɗiyya ala babid darura, a ƙarƙashin larura. A gabar magana ta biyu shine wa ya kamata ya zamanto shugaba. Duk da mun ce dimokuraɗiyya ba tsari ba ne na musulunci, to amma wannan kuma ba zai sa mu kame hannunmu mu koma gefe ɗaya mu ce ai kowa ma ya cancanta ya zamanto shugabanmu. A ƙarƙashin tsarin dimokuraɗiyya ɗin za mu iya tabbatar da sharuɗa da musulunci ya karantar wajen wane ne ya kamata ya zamanto shugaba. A ƙarƙashin tsarin dimokuraɗiyya ɗin za mu iya tabbatar da wannan. Tunda an ce mu muke da 'yancin da za mu fito mu zaɓe, yawan mu shi zai sa a tabbatar da wane ya zamanto shugaba. To kuma ko makaho ya shafa ya san cewa al'ummar musulmin Najeriya sun fi kafaranta yawa. Saboda haka mu muke da fawa, ko ba wani wanda ya isa ya iya shugabanci a ƙasar Najeriya ba tare da ya zo ya nemi alfarmin musulmi ba. Sun fi kowa yawa. To amma me yasa ake barin su a baya? Shine rashin sanin 'yancinsu. Akwai abubuwa guda uku da musamman musulmin Najeriya na ɓangaren arewanci muke ta kokawar kansu ya waye a kai. Na farko, ilimin nan. Mu ne koma baya wajen ilimi. Ba mu yadda mu kashe dukiyarmu don mu ilimi ko 'ya'yanmu su ilimi ba. Sannan abu na biyu, sadaukar da kai. Mu ne koma baya wajen sadaukar da kai. Kowa ya samu dama, abin da yake ta ƙoƙari shine ya zan gina kaina ba ya zan gina al'ummata ba. Sannan abu na uku da ya janyo mana koma baya, ake ganin wato karanmu ko bai kai tsaiko ba, ko kuma ake mana kallon wani taron yuyuyu, taron tsintsiya babu shara, shine wato rashin sanin, rashin iya jajircewa wajen kwatar yanci. Mu muna da ɗabi'ar kawai a barwa Allah shikenan, yanzu mutum zai zo ya zalunci shi shikenan, kai baka yadda da kaddara ba ne baka yi haƙuri mana. To wannan shi janyo mana duk raunin da muke ciki. To amma da za mu koma mu kula da waɗannan matsalolin namu mu gyara, to dimokuraɗiyya za ta tafi ne a tsarin da mu muke so, ba a tsarin da wani yake so ba. Sharuɗa da ya kamata mu kalla wajen wa ya kamata ya jagorance mu. Abu ne wanda yake sananne, imani gaba yake da komai. Yawan aka ce ga musulmi ga wanda ba musulmi ba sun fito takara suna neman shugabancin ƙasa, Ba ka da ma wani dalili da zai sa ka ce ga wai ga alkhairin wanda yake ba musulmi ba. In ka tsince shi ne a matsayin shugabancin, ka tsinci kanka a ciki, bayan da za ka yi. Amma kuma musulunci bai halatta maka kai ka taimaka masa ya zamanto shugaba din ba, saboda ka'idar wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Sai ga musulmi ga musulmi su suke neman takarar, to wannan kuma ya rage ijtihadinka. Sai ka duba ka ga wane ne wanda idan ya zamanto zai fi amfanar da musuluncin, ya fi kusa da musuluncin, ya fi kama da musuluncin, ya fi ƙaunar musuluncin, gwargwadon ijtihadinka. Wannan kuma kai ka jiyo, kai ka san me zaka je ka gaya wa Allah, domin me wannan tabbatar da shugabancin amana ne. Mazala sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ta'ala ya tsine wa mutumin da ya je wani shugaba mu baya ba dan komai ba sai dan ya gina kansa. A alaƙa ta da wane ita ta sa na ce ya zamanto shugaba, ko in ya ci na ci zan samu zan yi waye, kawai wannan shine dalilinka, to ka tabbata cewa akwai bone a kanka. Abu na biyu shine duk shugaban da zai zamanto shugabanku ya kamata ya zamanto yana da lafiya, domin lafiya ita take ba da damar gudanar da shugabanci. Amma yana kwance a asibiti, yana kwance baya da lafiya, kullum sai ya shafa na dole yake iya bacci, yaushe zai iya yin shugabanci? Za mu ga hakan a cikin kisar Annabi Musa a garin Madiyano, lokacin da ya je ibar wa 'yan matan nan guda biyu ruwa, wadda ɗaya ƙarshe ta zama matarsa. Ɗayan mai ta ce, ya abatista ajar, inna khaira man ista'jarta al amin. Mafi alkhairin wanda ya kamata ka ɗauka aiki ya jagoranci dukiyarka da gidanka shine alƙawiyu, wanda yake da ƙarfi, yake da lafiya. Haka Ubangiji ta'ala ya gaya Banu Isra'il akan Talutu da ya sanya shi ya zamanto shugabansu, inna Allaha qad ba'asa alaikum taluta malika, qalu anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Sai ce inna Allaha astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Lafiyayyen mutum ne, saboda haka dole ne ya zamanto yana da cikakkiyar lafiyar da zai jagoranci al'amarin, zai jagoranci al'umma. Shine ma'anar alƙawi, ya zamanto yana da jagoranci. Abu na uku, ya zamanto shugaba ne mai amana. Ita kuma amana tana da ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, shi akan kansa zai kiyaye amanar al'umma, ba zai taɓa musu dukiyarsu ya lalata musu ita ba. In ya zamanto haka, to ya ci jaraba ta farko a ɓangaren amana. Ɓangare na biyu kuma, ya zamanto yana da sulɗar da zai iya kiyaye amanar akan ma'aikatansa. Ba wai kawai a zo a ce shi kenan, ai shi mai gaskiya ne, ai shi ba ɓarawo ba ne, kowa ya shaida shi baya sata, amma kuma ya bar ɓeraye a jikinsa. Ya riƙe amanar mutane? Bai riƙe amanar mutane ba. Wannan shine ma'anar amana da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya faɗa a waccan aya, inna khaira manista ajarhul qawiyyul amin. Kuma shi inna khaira manista ajartal qawiyyul amin. Kuma shine ma'anar amana a cikin suratu Yusuf da Annabi Yusuf alayhi salatu wasalam ya ce qala ij'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alim. Hafiz, kaga can shi akan kansa shine mai amanar. A nan cikin suratu Yusuf kuma shine Hafiz, wato wanda zai kuma kiyaye amana din. Kuma shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya Abu Zarr al-Ghifari da ya zo ya ce ala tasta'milni ya Rasulullah, ya makin Allah, me yasa ba za ka sa ni in zamanto shugaba ba? Ka tura wani gwamna can, ka tura wani Kufa, ka tura wani Yaman, ka tura wani kaza, ni ina za a yi posting ɗina? Manzala ya ce masa innaka rajulun da'if, kana da rauni Abu Zar. Ba wai rauni na jiki ba, dan duk wanda ya karanta tarihin gwagwarmayar Abu Zar, shigowarsa addinin musulunci, ya san cikakken jarumi ne. Bayan ya shiga addinin musuluncin kuma ya koma garinsu ya ci gaba da da'awa, duk gaba ɗaya garinsu sai da ya musuluntar da su. Mazala yana hijira a shekarar farko ya jagoranci 'yan garinsu gaba ɗaya suka zo suka yi mazala mubaya'a. Rana ɗaya suka zo da su da Banu Salim.
Manzala ya musu addu'a ya ce Banu Salim salamahumullah, Banul Gifar ghafarahumullah. Duk yana da wannan jajircewa ɗin, amma ɓangaren gudanar da shugabanci yana da rauni. Zai iya kiyaye amana akan kansa wala Allah, amma ba zai iya kiyaye amanar mutane ba, zai iya dakawa ma'aikatansa tsawa ba, ba zai iya canja su in sun yi ba daidai ba, ba zai iya kaza ba, zai iya kaza ba. Mazala ya ce masa innaka rajulun da'if. Ta wannan ɓangaren gudanar da shugabancin mun ji kai mai gaskiya ne, amma kana da rauni a nan ɓangaren. Wa innaha amana, shi kuma shugabanci amana ne. Wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Kuma a yinin gobe alkiyama duk wanda Allah ya ba wannan amana din, wallahi sai ta zame masa kaskanci da nadama. Mazala ya ce illa man addaha bi haqqiha. Wanda kaga ba zai wulaƙanta ba a yinin gobe alkiyama in ya zama shugaba, shine wanda ya ƙoƙari ya sauke haƙƙin shugabanci. Abu na biyar, dole ne shugaba da zai jagoranci mutane ya zamanto ruwa biyu, ruwan zafi, ruwan sanyi. Akwai inda ya kamata a ciza a jajirce don a tabbatar da adalci a cikin mutane, akwai kuma inda ya kamata a saurari mutane, a tausaya musu, a yi musu maslaha. Wannan shine abin da Alfazazi ya faɗa a kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce fasasa bizakal khalqi linan wa shiddatan. Mazala haka ya gudanar da duniya, inda ya kamata a rangwanta, a yi sauƙi, a saurari bukatun mutane, sai a saurare su. Mazala ya yanke hukunci a garin Madina akan al'amuran dukiyar mutane. Aka zo aka same shi aka ce, manzo Allah, wannan hukuncin asara zai janyo wa mutane. Manzo Allah ya ce to shikenan, na janye hukunci na. Antum a'lamu minna bi umuri dunyakum. Kun fi mu sanin yadda kuke gudanar da al'amuran duniyarku. Akwai kuma inda ya kamata a jajirce, a tsaya tsayin daka, sai an tabbatar da gaskiya, an tabbatar da adalci. To ya kamata a ce shugaba ya zamanto wannan. Abu na shida, shugaba ya kamata ya zamanto ya iya idara, gudanarwa, da lallekawa ya ga yaya ake gudanar da shugabanci a ministries ɗinsa. Ba wai ya zauna gefe ɗaya ba, yana zaune a ƙarƙashin bishiya, yana zaune a ƙarƙashin AC, sai irin saƙon da aka zo aka gaya masa. Galibin waɗanda za su zo su kawo shugaba labari suna kawo masa labarin abin da zai daɗaɗa masa rai ne. Ai Your Excellency, kayi achieving wallahi, ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Shi kuma yana ta jin daɗi, yana ganin cewa ai ya gama sauke haƙƙin komai, bai san ƙarya suke gaya masa ba. To amma idan da ya iya idara, zai tashi bayan an ba shi labari ma'aikata kaza an samu nasara kaza, ma'aikata kaza an samu nasara kaza, to sai kai ziyarar bazata, ya je ya ji me yake gudana a wajen. Inda matsala ta yi katutu sai tashi ya je ya tsaya a wajen. Manzala sallallahu alaihi wasallam haka ya jagoranci sabon yaƙi 18. Duk inda matsala take a wajen, Annabi da kansa yake zuwa ya tsaya sai an magance wannan matsala ɗin. Haka ya koya wa sahabbansa. Sai na Umar ɗan Khattab da daddare yake yawo cikin garin Madina yana bibiyar ƙorafin al'umma. Yanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, shi ma cikin dare yake yawo har ya je gidan Mu'az, ya je na karatun Qur'ani cikin dare, ya ringa yaba masa yana cewa laqad utita mizmaran min mazamir ali Dawud. In bai wannan mudara din ba, ya zai sani? Haka irin su Muawiya ibn Abu Sufyan suka gada a wajensu. Muawiya ya fitar da post office, tsarin duk wani mai public complaining office ya fitar, duk wani wanda yake da korafi akan gwamnati ko yake da buƙata akan gwamnati, ya ba shi dama ya rubuto, ga santoci nan an buɗe, ka je ka ajiye korafinka. Shi kuma duk bayan lokaci zai sa ma'aikatansa su tattaro waɗannan takaddun da wasiƙun su kawo, ya samu lokaci guda ya zauna ya ringa karantawa, unguwa kaza akwai matsala kaza, state kaza akwai matsala kaza, state ga yana saurara daga al'ummarsa. Wai a wancan lokacin fa da babu social media, babu text message, babu kaza, babu kaza, amma sun iya irin wannan fasahar gudanar da shugabanci din. A irin haka ne Sayyidina Umar ya zo wucewa da daddare wani gida, ya ji uwar Matar gidan, dattijuwar gidan, tana cewa yarinyar gidan, "Ɗauko ruwa ki ƙara a nonon nan ya ƙara kumbura, da safe in mun kai kasuwa mu samu riba." Ta ce, "A'a baba, ya zami haka? Amirul Mu'minin fa ya hana, kuma manzo ya ce man gassana fa laysa minna, algus ne, man gashana fa laysa minna. Ni gaskiya ba za a yi wannan da ni ba." Ta yi wa uwar wa'azi, uwar ta yadda ta miƙa wuya. Da safe sai na Umar yasa aka kira su. "Ke me na jikin cewa baba ki jiya da dare?" Ta ce ga yadda qadiyar ta faru. Sai na Umar ya fashe da kuka ya ce, "Wallahi da ba dan na tsufa ba, da ni ne angonki." Irin wannan muminai yarinya ai bai kamata a barta haka ba. Ya umarci ɗansa ya aure ta, wadda ita ce kakar Umar ibn Abdul Aziz, ɗaya daga cikin jagororin da a yau a duniya kake kafa misali akan yadda suka shugabanci duniya cikin adalci da tausayi da kulawa. To ya kamata shugaba ya zamanto haka, yana da tsarin gudanarwa mai kyau, yana da blueprint mai kyau, wanda kuma ba shi ne zai zamanto haka ba, al'umma ne za su tashi, su Allah ya bawa damar su, larurar dimokuraɗiyya ta halatta masu je su zaɓa, to su san lallai lallai wa za su zaɓa. Addini yana da tasiri a cikin shugabanci. Magana ka zo ka ce wai a me kai malamai magana akan addini, so sai mu ce maka kai me ya kawo ka? Su suna da tarihi. Me kai malaman addini magana akan shugabanci, sai mu ce to kai me ya kaka? Su suna da tarihin cewa da su suke gudanar da shugabancin. Ko kana so ka ce mun sai da Abubakar ba malami ba ne ba, ko Umar ko Usman ko Ali ko Hassan ko Hussein ko Muawiya ko Umar ibn Abdul Aziz ko Sheikh al-Islam ibn Fodi, duk waɗannan malamai ne, ba jahili a cikinsu, ba irin ka ɗan kace kaura a cikinsu. Dukkaninsu malamai ne. Wani juyin juya hali ne ya zo aka ƙwace abin a hannunsu. Sana abu na biyu, malaman nan ka yarda su jagorance ka akan komai, amma a shugabanci ne kake ganin ba su da wayewa? Sai kai jahili ne kake da wayewa a kai? Su suka ɗaura auren uwa ni matar ubale, ko ba su ba ne ba? In an yi mutuwa su ake kira a ce su yi sallar gawa, ko ba su ba ne ba? In sallar magariba da isha da asuba ta zo, sai an nemo su dole su ba da sallah, don in kai ka shiga za a samu matsala wajen ƙira'a. Duk su suke wannan, su suke karanta ga abin da Allah yake so, ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Sun je sun yi ilimi, sun samu wayewa ta addini da wayewa ta rayuwa. Kai kuma menene naka matsayin? Don haka yanayi ne da ya zo kai ka kaddara ma ba su ma da 'yancin su magana akan shugabanci. Ai 'yancin zamantuwarsu 'yan ƙasa a ƙarƙashin dimokuraɗiyya ba su 'yancin su magana akan, ko da ba da yaren addini ba. In an ce kai me yasa kai magana, ka ce 'yanci na ne, to su ba su da 'yanci? Su ba 'yan ƙasa ba ne ba? 'Yan gudun hijirar Gambia ne su? Ko ƙorar yaƙin Sierra Leone ce ta kasu ƙasar? 'Yan ƙasa ne, suna da 'yanci. Me bambanci tsakanin ƙuri'arka da tasu? Babu. Kuma su za su gaya maka abin da zai fitar da kai daga cikin matsalar da kake ciki. A ƙarshe, ya 'yan uwa, tun ɗazu ana nuna min lokaci yayi, a abubuwa da suke faruwa a shugabanci irin wannan na dimokuraɗiyya babu mamaki don sun faru saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, yanzu aka fara. Duk abin da fara shi aka yi kuma ba tsari ba ne na addini, kakka sa masa ran wai cikin ƙanƙanin lokaci za ka samu ci gabansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya shekara 23 yana yaɗa musulunci a duniya, amma ku kalli yadda ya canja duniya. Ita kuma dimokuraɗiyyar Najeriya yau shekara ta 24, me ta iya yi? Babu abin da ta iya yi. To amma wannan ba zai